Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 28 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Nahid ta ce, Shuwar, ba abin da kike tunani ba ne, babu ko ɗaya, wulaƙanci ne irin na abbanki Shuwar. So yake ya ƙarasa kassara min dukkan wani kuzari na. Shuwar, bayan san shi bai nuna hakan ba. Asali ma ba zai iya da ni ba. Shuwar, na shiga uku, na cuci rayuwata. Ta fashe da kukan da ya saka Shuwar lumshe idanuwanta tana ɗan bubbuga bayanta a hankali. Ta ja ta kusa da gadon ta zaunar da ita. Ƙasa ta duka saman kafafuwanta ta ɗora kanta a saman cinyarta tana lumshe idanuwanta. Ta ce, Astaghfirullah wa atubu ilai. Nahid ta lumshe idanuwanta tana ɗora hannuwanta saman na Shuwar ɗin. Bata ce da ita komai ba. A hankali Shuwar ta ce, kin yi laifi, domin ba zan ce miki me ma kika yi ba bayan kin aikata laifi mai muni a wajen Ubangijinki. Sassauci na ɗaya ne, kina son gyarawa, kuma Allah mu gafurur rahim ne. Nahid, ki so idan kina son Abbana, ki so abinki. Abbana mutum ne mai daraja, mai mutunci Nahid. Sannan mutum ne mai daraja, uban marayu ne. Na gane yana cikin halin muradinki, yana shayin furta miki ne. Nahid, ki ƙara matse lamba har ya faɗa da kansa, sannan ya wahalta kafin ya samu abin da yake so. Shuwar, matansa, unguwarsa, mutanen da ke kewaye da shi. Nahid ta faɗa a sanyaye, muryarta na rawa. Shuwar ce ta ce, mu haɗa su da Allah, wanda ya mana gori shi da Allah, wanda ya zage mu dan ƙaddarar mu shi da Allah, wanda kuma ya ce a fili zai yi fito na fito, wannan ma dan kare kanka ai ba laifi ba ne. Bana tunanin Furera za ta kayar yar miki da gaba. Anti kuwa dama ina ga yanzu ta gane hanya. Nahid ta ringa sauke ajiyar zuciya tana kallon yadda kiran ke ƙara shigowa. Tana so ta je ta gudu ta ɗaga ko don ta ji muryarsa, sai dai ba za ta ɗaga ɗin ba. Ba za ta ɗaga ba ko ɗaya, za ta yi haƙuri kamar yadda Shuwar ta ce, ita ma ta jure ta ja abbanta. Wayar tafi da gidanka ce ta fara yin ƙara, wanda ya saka Shuwar miƙewa da mamakin wa ke kira. Ɗagawa ta yi, ta yi shiru ba ta ce komai ba. Sai da ya ɗan ja numfashi kaɗan can ƙasa ya ce, wa zai zuba mana abincin? Shuwar ce ta zaro ido ta ciro wayar a kunnenta, sai kuma ta maida da sauri jin kamar ya sake ɗaukan wata magana. A ɗaya kuma faɗin, Nahid ta fito ke da ita ku zo mu ci abincin. Daga haka ya kitse kiran da ya sa Shuwar yin mutuwar tsaye. Kai ta girgiza ta ce, na rantse tarko ne, wallahi tarko ne, babu inda za mu. Nahid ce ta tsatsare ta da ido tana mai mata kallon tuhuma. Ta ce, me kika yi masa ne yi Shuwar? Da kallon tuhuma ta ce, tana zaro ido ta ce, me kuwa zan yi mishi anti? Kin gani babu abin da na yi mishi, kawai dai na san shi ɗin mugu ne. Kuma na san idan muka fita falon can babu abin da ba zai faru da mu ba. Ɗan tsai ta yi da tunani da yanayin Shuwar kafin ta taɓe baki ta ce, mu je kawai, tawakkaltu alallah. Shuwar, ke ɗin ƙaramar iska ce, babu yanda za a yi ya miki wani abun idan dai ba wani abun kika yi mai ba ko? Na san fa iskancin ki kala kala Shuwar. Na gane kuma kin raina mana hankali. Babu yanda za a yi ne miki magana ki ɗauka kai tsaye, kin gama raina min wayo. Ki duba ki ga uwar rigar da kika saka a cikin gidanki da ƙananun shekarunki, a aurenki da wannan zabgegen saurayin da kin san mata babu kalar wadda bata kawo masa wawa ba. Maimakon ki yi amfani da damar ki ki rinƙa matsewa da ƙananan kaya a cikin gida, amma ina shine kike yawo ke ga ki malama ko? Kalli uban kayan da kika saka, kin lulluɓe ɗankwali, ke ga ustaziya. To wallahi kika yi sake kika yi lako-lako, na rantse miki tsaf zaki ji a kanki asara da tashin hankali. Don kuwa kina ji kina gani wata za ta iya ba da kanta ga mijinki ba ma a ɗaura aure ba. Shuwar ce ta tafa hannayenta tana kallon Nahid ta ce, yanzu wannan shigar ta menene laifinta? Wai ke a tunaninki wancan mutumin wani shigar ƙananun kaya za su sa ya sauko ne? Nahid ta ce, idan ubanki waliyi ne shi da ba zai sauko ba ki ja ra'ayin shi? Shuwar ce ta taɓe bakinta a ƙasan zuciyar tana ayyana daɗin abun ba so nake ya taya ɗin ba ai. Wannan ai ba ma son sa nake yi ba, balle kuma shi ma ya so ni. A bayyane kuwa ta girgiza kanta tana neman zama saman kujerar, hakan ya sa Nahid ta danƙo hannunta tana faɗin, ke daɗina da ke wawuya ce ke. Miji zaki ce zaki zuwa.
Miji zaki ce wa zaki ki zuwa bayan ya kira ki? Eh, ai zuwa ake yi komai ta fanjama fanjam. Shuwar ta ce, Nahid, ki dakata, ki fa ankare da lamarin mutumin nan fa. Ki fa kiyaye fa Nahid, duk inda kike tunani to wallahi ya zarce nan. Nahid ce ta ɗan jiyo tana kallon ta, ta ce, to ko dai tsoron shi kike ji ne? Da sauri ta girgiza kanta tana faɗin, Allah ya kiyaye na ji tsoronsa, kawai bana son wulakanci irin na sojoji ne. Nahid ce ta ce, to shikenan, ai sai ki zo mu fice ko? Nahid ce ta ja ta suka fito falon, gabaki ɗayan suka nufo falon tana ayyana Shuwar ba ta da mutunci tunda aka kamo su aka watso su ƙasar nan ta tsani soja. Ba soja ba ma, duk wani mai kaki ta haɗe su gabaki ɗaya ta musu jan fenti. Dan an kamo mu ba ki ga kabarin su mama ba. Ai ba shi ne ba hakan ne ya sa ki musu baƙin fenti ba, ya dace ki yi haƙuri. Kasancewar a zaune yake ya ba ɓangaren ɗakin Nahid baya, hakan ya sa bai ga fitowar su ba domin ƙeyarsa ce take kallon su. Sai baƙon ne suka yi ido huɗu da juna. Ido Shuwar ta zaro ƙasa ƙasa. Ido Shuwar ta zaro ƙasa ƙasa ta ce, Hamza. Nahid ta ce, kai to me ya zo yi? Ya aka aka bar shi ya shigo? Shuwar ta ce, na faɗa miki tarko ne, zai ci ubanmu ne a gaban yayanmu. Nahid ce ta ɗan sakarwa Hamza murmushin yaƙe, ita ma ƙasa ƙasa ta ce, me kika ce? Na ce me kika yi masa? Kin ce ba komai, to mu je mu gani yanda Allah ya yi da mu. Hamza ne ɗan yi murmushi yana kallon sa a sanye ya ce, ku ƙaraso mana. Sake kallon juna suka yi sannan suka shiga ƙarasowa, kowacce na saka abin da take sakawa a can ƙasan zuciyarta. Zama suka yi suka saka shi a tsakiya har ya zamanto ƙafafuwansu na gogar nasu domin a saman kujera ɗaya ne suka zauna gabaki ɗayansu. Gaishe da Muhyiddin ne ta fara, sannan ta juya ita ma wajen Hamza tana gaishe shi kamar yadda Shuwar ta gaishe shi. Bata yi wa Muhyi magana ba. Ɗan murmushi ya sanye bai amsa gaisuwar tasu ba, ya shiga tambayar su da damuwar da ke saman fuskarsa ya ce, shin ba ku yi farin cikin samu na a matsayin yayanku da muka fito ciki ɗaya ba ne? Ko ba za ku yi zumunci da shege ba ne? Da ɗan ƙarfi Nahid ta ce, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun shiga uku. Shuwar ce ta kalle shi a sanye ta ce, a'a Hamza, me yasa zaka ce haka dan Allah? Wata irin magana ce zaka ke faɗa kai tsaye a gaban kowa ma dan Allah? Me yasa kake son neman wulakantar da mu baki ɗaya ne? Eh. Hamza ne dan yi murmushi yana kallon ta ya ce, na fa kula da ku fa Shuwar. Asali ma irin farin cikin da na yi ji na yi yana nema ya disashe. Ashe ina da ƙanne, ashe soyayyar da na ji farar ɗaya ine muku don ku jini na ne. Ku duba fa ku gani a saman fuskokinku. Sannan tunda muka tafi gida da Nahid, ga ta nan bata sake sakewa da ni ba irin na da. A da takan zauna mu ta hira muna ta iface-ifacen mu da dariyar mu. Amma yanzu ban san me yasa ba duk ta canja. Ta fi ƙaunar zama a ɗaki. Ƙarshe ma ta tafiyar ta bar mana gidan, wanda hakan ba iya ni ba, Fauziya kanta sai kuka take yi. Ta damu ga baki ɗaya, ni ma kuma na damu. Na shiga cikin tsoron dalilin da yasa kuka aikata haka. Na Allah ba kwa jin daɗi da farin cikin samun ɗan uwa a kusa da ku? Kin ga fa ko suna na gatsal kuke kamawa. Dan Allah ba kwa sona ne ko kuwa ku faɗa mana na ji. Wayar da dad ɗinsa ya kira sa da shi ne ya ɗaga, suka kalle shi gabaki ɗaya mai da hankalinsa ya kara a kunnensa. Shuwar ce ta rage sautin muryarta sosai tana ƙanƙance idanuwanta domin so take su ɗauki maganarta da muhimmanci. Ƙasa-ƙasa ta ce, yayanmu, kar ka yi magana ahalinmu a gaban baƙo mana. Gabaki ɗaya fa ba abin da kake tunani ba ne, ita dama tana son zuwa wajena shine ta zo. Hamza shi ma ya rage muryar sosai ya ce, mijin naki ne baƙon? Kuma tana son zuwa ba za ta bari mu shirya mu zo tare ba shine za ta zo gidanki da kayanta na sawa? Ni aikin me nake yi da ba zan iya riƙe ƙanwata ƙwalli ɗaya a gabana ba? Nahid ce ta ce, duk fa ba inda kuka nufa na nufa ba big brother. Kai ka san muna cikin farin cikin ganin ashe muna da kai a duniya. Bayan mun fitar da ran cewa muna da wasu a duniya har ma muka ga danginmu. Abin ne ya zo mana a baibai, shi yasa muke ta shawarar yadda za mu ɗauke shi. Idan kai la'akari da mun taso ne mu biyu, daga baya muka haɗu da Fauziya, sai baban Shuwar, shi kenan kaga dole komai zai zo mana a baibai. Shuwar ce ta ɗan dago daga kallon Hamza da take ta sauke akan fuskar Muhyiddin. A ƙasan zuciyarta tana cike da mamakin su da za su saki baki suna son tona asirinsu a gaban wannan mutumin mai yanayi irin na wulaƙanci. Salon gobe ya wulaƙanta su a banza a wofi.
Idanuwansu da suka sarƙe da na juna ne ya saka ta sake kallon fuskarsa sakamakon abu biyu. Na farko, fahimtar da ta yi magana ne yake yi a wayar ashe, sai na biyu, ankara da ta yi kamar ya harare ta. Idanuwansa ya cire a cikin nata ya maida gefe yana sauraron maganarsu da father ɗinsa, ya sake maidowa ba wai don wani abun ba, sai don ya fahimci yarinyar nan da irin nata salon haukan. Idan ba idanuwansa ne ke masa gizo ba, kamar ita ɗin ma harara take yi. Sai ya samu kansa da ayyana ta yi aljanun nata ke saka ta abubuwa. Maybe na ɗazu ma da ta yi aljanun nata suka saka ta. Ga aljanu kuma ga hali ya haɗu. Gaskiya Dad ya iya haɗi. Kana ji na kuwa? Chief of Army ya faɗa bayan ya dire maganarsa akan ƙorafin da mahaifiyarsa ta kawo kan bata san me yake faruwa da zumuncinsa da 'yar uwarta ta jini ba. Dan muskutawa ya miƙe ya nufi hanyar ficewa kafin ya tsaya a nutse ya ce, "Father, bana so ne abin da yake a bayyana a gare ni ya bayyana a wajen mamana. Ina ta kaucewa ɓacin ran mamana akan hakan. Na Allah ta yi haƙuri ta daina min maganar." Gaban Chief of Army ne ya ringa faɗuwa har sai ya nuna a gaban matarsa da ke jira ya gama ta jiya suka yi da yaron nata. Ɗan kau da kansa yana miƙewa ya nufi ciki. Lokaci ɗaya kuma ya juyo yana kallon ta da hannunsa ya nuna mata ta dakata, sannan ya shige ciki. A nutse ya ce, "Ka gane, ba wai yaran da ka bani a rufe ba ne damuwata a yanzu. Zan iya ce maka gabaki ɗaya tunanina ne ya ɗauke ni ya maka ni wani wajen daban. Wanda idan hakan to fa lalle duniya za ta bani tsoro da bata taɓa bani ba. Domin ba zan yi uzuri ba ko na dubi dalili komai girmansa. Don kuwa abin da ake neman nuna ba shi da muhimmanci har ma ake son nuna saboda wani dalili na nan gidan duniya ne aka aikata hakan. Na iya hana kaina ɗauka. Son kunnayena na son jin ka ce min lalle ba abin da nake tunani ba ne ke damun matsalar da mahaifiyarka ke fama da ita, ka ji?" Bayyanuwar shirin Muhyiddin ya saka Chief of Army bakinsa na rawa ya ce, "Ka yi magana mana please, ka faɗa mani tunanin me kake yi?" Idanuwansa ya sake lumshewa, kansa na sara mishi. Chief of Army ne ya zauna yana fifita da hannunsa, lokaci ɗaya kansa ya fara cazuwa da ciwo. A burkice ya ce, "Menene gaskiya, Muhi?" Ƙirjinsa ne ya shiga bugawa da ƙarfin gaske wanda hakan ya saka shi rintsa idanuwansa. Muryarsa a can ciki ya ce, "Yi haƙuri, Father." Yanayin muryarsa a sake ya saka zuciyar Chief of Army a cikin zulumin da tsoron jin abin da zai iya fitowa. Wato abin ya yi masa munin da bai san ta inda zai kama ba. Shin a cikin aikin shaiɗan ɗin wanne ne ya yi wa zuciyarsa galaba da mugun ƙarfin da baki ba zai iya furta halin da zuciyarsa ke ciki ba? A sanye ya ce, "Ina so ka zo ƙarshen watan nan. Ba zan karɓi uzurin komai ba, ina so ka zo ka faɗa min dukkan abin da yake faruwa don na san ta hanyar da zan bi na sanar da mamanka. Domin a duniya ba na son abin da zai canza farin cikinta da walwalarta da sukuninta ya koma ɓacin rai. Kai ka san wace ce ita. Idan kana neman sanyi, farin ciki, annuri, ka zo kan mahaifiyarka ka ja ka tsaya. Ina so na san abin da nake tunani nan meye dalilinsa. Kuɗi ne ko kishin mu'amala ne na yau da gobe? Ina so in sani." Shi ma ajiyar zuciya yake saukewa, a sanye ya ce, "Insha Allahu, Dad." Da ƙyar ya iya cicciɓa ya nufi falon, yana fitowa suka yi kicibis. Tana tsaye sai kallon ƙofar take yi. Ɗan murmushi ya sakar mata cike da tausayinta. Duka-duka zamantakewarsu da ita bata ɗauki lokaci mai tsayi ba, domin rasuwar aminin nasa kanta bata fi shekaru 12 ba. Bayan rasuwarsa kuwa ta shekara 3 kafin ta yarda ya aure ta. Amma halayyarta da sanyinta da biyayyarta ya saka zai iya rantsewa bai taɓa zama da mace ya masa daɗin da yake ji sama da ita ba a dukkan rayuwar da ya yi da matansa. Sai dai kuma abu ɗaya da ya sani bayyananne shine akan yaronta takan rikice wani lokacin har sai ya taro ta da ƙyar saboda kunyarta da kawaici yake sa wani sa'in take yin shiru. Kai ta sunkuya tana ɗan murza hannayenta har kunnenta suka ji mata yana faɗin, "Ga mamanka nan, son." Duk da ta kula kamar jikinsa ya yi sanyi kafin ya shige cikin, sai bata saka komai a ranta ba, ta ajiye haka a matsayin yanayi na ɗan adam. Ta amshi wayar ta ɗan koma falon, a nutse ta shiga amsa gaisuwarsa. Kafin ta ɗan saurara tana jin muryoyin su Nahid. Ta ce, "Baƙi kuka yi ne?" Sai a lokacin ya sake juyawa ya ga gardama ce ta kacame. Hamza ya ce sai dai Nahid ta bi shi. Ita kuma tana ƙoƙarin son nuna masa ita ba ta jin daɗin yanayin yin shirinsa a gidan. Ajiyar zuciya ya sauke a rarrabe ya ce, "I, Wai yayarta ce nake gani ko menene? Gabaki ɗaya mama bata fahimci inda yarensa ya nufa ba. Maybe ta san ita ɗin da ya faɗa yana nufin matarsa, hakan ya sa ta ce, ba ni ita mana mu gaisa. Ɗan tsayi yayi yana duban su gabaki ɗayansu ya ce, ku gaisa kuma. Mama, kina nufin na bata? A dake mama ta ce, i, mu gaisa nake nufi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.